Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Kyawo na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawo na Jarabta Ta, kashi na 22. Ya daɗe yana tuƙi, sannan ya tsaya a wani masallaci akan hanya ya yi sallah, sannan ya fito ya shiga mota yana tuƙi. Yana lumshe ido yana buɗewa. He just need some time. He just need some time alone. He need fresh air. Kamar ya tafi airport ya shiga jirgi ya bar garin yake ji, amma ba zai iya ba. He just want to get away daga gidansu this night. Bai ma son kowa ya gan shi na gidansu. Yana tunane-tunane ya kai unguwarsu, kasa ƙarisawa ya gidansu kawai sai ya samu kanshi da tsayawa gaban gidan Hajiya. Horn ya danna, hakan ya sa mai gadi ya fito. Ganin shi yasa ya koma ya buɗe gate ɗin, jan motar ya yi ciki. Ya daɗe zaune a motar sannan ya buɗe ya fito ya yi ciki a hankali kamar mara gaskiya. Ya yi sallama can ƙasa ya buɗe ƙofar falon ya shiga. Grandma na zaune kan kujera ita kaɗai a falo tana kallon Gidan Badamasi a Arewa 24. Ga bowl da ke cike da slicing fruits a cikinta. Ta juya da kanta, kallo ɗaya talte mai ta karance shi tsaf. Mai da ƙofar ya rufe a hankali ya ƙaraso cikin falon har zuwa gabanta ya tsaya cikin wani irin kalan yanayi na bala'in sanyin jiki ya ce, "Har yanzu ɗaki na na nan, grandma?" Duk gidansu Ammi shi kaɗai ke ce ma Hajiya grandma, don sauran gabaki ɗayansu Hajiya suke ce mata. Tun da ya ga yanda Ammin shi ta mai da Hajiya mahaifiyarta da bata da shi, don Ammi bata da mama. Maman duk suka rene ta. Nan tun da ya ga yadda Ammin shi ke son ta, ita ma take son Ammi, ya mai da Hajiya kakar shi, shi ya sanya yake ce mata grandma. Yawanci idan yana cikin kunci ko wani abu na damun shi, wajenta yake zuwa ya kwana, dan musamman ta mai ɗakin shi a gidan. Shi ya sanya da zaran ya zo wajenta Ammi ba ma ta neman shi, sai hankalinta ya kwanta. A hankali ta ce, "Asad, are you okay?" Gyaɗa mata kai yayi ba tare da yayi magana ba. Dan jim ta yi tana kallon shi sannan ta ce, "Je ka kwanta, ɗakin ka na nan. Na kawo maka wani abu ne?" Girgiza mata kai yayi ya ce, "A'a, I will eat in the morning." Yayi magana yana hawa stairs falon saman ya wuce da ɗakunan da ke wajen yayi wani ɗan corridor da aka jera flowers a wajen, wanda ba za ka taɓa sani da flower a wajen ba ma. A hankali ya buɗe ƙofar da ke wajen ya shiga ɗakin da ke nan fes-fes, ga hoton shi da aka makala a bango lokacin ya yi graduating a school a UK. Da shi da grandma ne a jikin hoton suna murmushi su duka. Faɗawa ya kan gadon ya yi ba tare da ya cire daidai da takalmin kafar shi ba, balle kuma a yi magana kaya. Sosai kan shi ke wani irin sarawa. He is so tight and everything and everything. He is working damn hard to keep his whole family happy. Shi bai da matsala idan da dad zai natsu ya ce aure zai ƙara. Ya san Amin shi she will not object to that, don ta san ya fi mata alkhairi. But wannan wulaƙanta Ammi da yake yi ya fi komai bakanta mashi rai. Shi ba wai ya sake ta ba ko ta mai wani laifi ba, amma sai ya ƙaurace mata da su yaran shi for months, kuma ba wai ya je anywhere ba ne, yana nan Abuja tare da matan banzan shi. Ya san once Zinariya ta karɓi komai da zai yi bata, gobe ta tafi, zai dawo gida. He hopes from there she and Ammi can work something together. Wani zubin he understand his daddy in the sense that auren haɗi aka yi mai da Ammi, but that does not zama excuse nashi da zai je yana ta yawon zina up and down. Ammi is very very sick, low BP tare da shi ita ba high BP ba, and low BP ya fi dangerous da high BP. Mutum can yanke jiki ya faɗi at any time ya mutu. Akan me daddy zai dinga wulaƙanta Ammi, eh, ya maida ita kamar trash? His mother is very sick. Duk da bata nuna, but ya ga tana shan drugs a ɓoye.
Gashi sai ramewa take yi. She is don ya san ammin shi na son Daddy sosai, ko daga yadda take lura da shi ma zaka san hakan. He just wish yana da power to change things a rayuwar shi. He wish ana iya canza mahaifi. Hannun shi ya kai a hankali ya share wani ɗan gajeren hawayen da ya zubo mai ta gefen ido, sannan a hankali ya furzar da iska waje mai zafi. Ko minti 2 bai ƙara ba bacci ya awon gaba da shi mai nauyin gaske. Yana sauke ajiyar zuciya. Dama an ce behind every tough face akwai thousands of weakness a ciki. Wuraren ƙarfe 5:30 na safe Grandma ta buɗe ƙofar ɗakinta ta fito. Hanyar ɗakin da Asad ke ciki ta yi. A hankali ta sa hannu ta buɗe ƙofar ta shiga. Yana bacci har lokacin bai tashi ba. Ga takalmi nan bai cire ba, kaya ma haka. Mai da ƙofar ta ta rufe, sannan ta ƙaraso ta zauna a bakin gadon. A hankali ta kai hannunta ta cire mai takalman ta ajiye, sannan ta juyo da kanta ta kalli fuskar shi tana kallon shi. Har ga Allah tana bala'in son Asad sama da kowane ɗa a gidan nan. Why? Because Asad might look harsh. Kana ganin shi zaka ga baƙin halin shi, but he is a weaker than any other person a gidan nan, don abu ya fi damun shi kan kowa. Gashi da zuciyar nema, duk da Asad bai taɓa nuna ba. Ita ta riga ta san ya san komi game da halin baban shi. Shi yasa yana gama school ya nemi jari daga CBN ba tare da ya karɓi kuɗin baban shi ba, ya buɗe kamfanin kanshi. Cikin ikon Allah kuma kamfanin sai albarka yake. Yayi wayan nan ne saboda duk ranar da mahaifinsu zai juya musu baya, he will be able to take care of his family. Bambanci shi da Sharif kenan. Sharif is very nice, but Asad ya fi shi hankali da hangen nesa. Duk da idan an gansu kowa will go for Sharif don physically ya fi kirki and more welcoming. Asad is just a small boy da ya goya responsibility a lot a bayan shi. Shi ya sanya yake bata tausayi. She just wish zai natsu ya nemi mata ya aura ko ya sami natsuwa, amma tsoron ya nemi mace ma yake sabida bai so ya gaji irin halin mahaifin shi. Beside, one's blood is thicker than water. Shi ya sanya gashi nan ne kawai ba kowa ke gane shi ba. Hannunta ta kai a hankali ta shafa tattausan sajen shi ta ce, "Kai, tashi kai sallah." Da ƙyar buɗe idon shi a hankali ce, "Okay, grandma." Tashi ta yi ta wuce ta fita daga ɗakin. Ɗakin Du'a ta shiga, ta bi ta da kallo yanda take baccinta hankali kwance. Ƙarasawa ta yi gaban gadon, zama ta yi ta shafa fuskar ta a hankali ta ce, "'Yan mata na, a tashi daga bacci. Du'a, Du'a." Da ƙyar Du'a ta buɗe idanunta ta kalli grandma cike da bacci a idonta ba tare da ta yi magana ba. Kumatunta grandma ta ja ta ce, "Da a ce yanda kike son bacci haka kike son cin abinci da na ji daɗi. Shi yasa kullum cikinki kamar ana ɗiba a yi biyan bashi da shi. Tsabagen yanda yake a shafe kamar cikin jinjiri." Dan murmushi ta sai kuma ta jinkirto ta ɗaura kanta akan cinyarta, ta kama hannun grandma da ke kan fuskarta ta rungume a jikinta sosai. A hankali ta ce, "Grandma, gidanki kaɗai na sami farin ciki haka tun da aka haife ni. Grandma, please kar ki bari Abba ya komar da ni gidan shi. I'm so happy a nan da I don't wanna leave, I don't wanna leave. Da kullum sai na kuka, Yaya Ahmad kaɗai ke lallashi na da Anila." Faɗaɗa murmushin da ke kan fuskar ta grandma ta yi tana kallon ta ce, "Ba za ki koma ba ai, na gaya miki sai inda ƙarfi na ya ƙare, babu wanda zai ƙara wahalar min da ke. Yanzu addu'a na shine Allah ya kawo miki miji na gari." Murmushi ta sosai sai kuma ta tashi ta zauna ta kalli grandma ce, "Grandma, ni na isa aure ne? Ya Nana da Yaya Hauwa'u fa duk ba su yi aure ba kuma ma ai sai mutum ya iya girki ake mai aure. Ko ni kuma ban gama iyawa ba, ta yaya zan yi aure to?" Sosai grandma ke kallon ta yanda take magana. Sai da ta gama maganar sannan ta ja hancinta ta ce, "Har wayon ma baki gama yi ba? Dan Anila za ta iya sayar da ke a gaban idanunki baki sani ba. Tashi ki yi sallah ki shirya, yau akwai ofis." Gyaɗa ma grandma kai ta yi tana tashi ta sauka daga kan gadon ta yi hanyar bayi. Ƙananun kalaban da aka yi mata sun zubo har zuwa ƙugunta suna lilo kamar wata Balarabiya. Ta buɗe ƙofa ta shiga bayi, ta buɗe ƙofa ta shiga bayan. Ajiyar zuciya grandma da ta bi ta da kallo ta sauke, sannan ta tashi a hankali ta fice daga ɗakin.
Sai da ta shiga bayin ta ga bata da sallah, daman tun jiya take jin ciwo ciwon ciki. Brush kawai ta yi, ta wanka da ruwan zafi sosai, ta fito ɗaure da towel, tana ta ɗan jin ciwon cikin kaɗan kaɗan. Da yake ita bata da wannan serious ciwon a ran nan, sai dan ɗan ciwon ciki kaɗan haka nan. Wani black miki riga ta saka, t-shirt ne amma irin na baccin nan, babban gaske da ya saukan mata har gwiwa. Bata bi ta kan kama gashinta ba, ta sake shi a haka yana lilo abin shi. Komai ma bata shafa ba. Ta saka slippers ɗinta, ta buɗe ƙofar ɗakinta, ta fito a hankali. Ɗakin grandma ta yi, ganin bata ciki yasa ta mai da ƙofar ta rufe, ta yi hanyar stairs tana sauka ta ƙasa. Ganin grandma zaune kan kujerar ɗakin riƙe da Alƙur'ani, ta saka glass a idanunta tana karantawa, yasa ta ƙarasa wajenta, zama kusa da ita ta yi. A hankali ba tare da ta yi magana ba tana sauraron yadda grandma ke karatu a natse. A kuma hankali aya ta dire, sannan ta kalli Du'a ɗin alamun ya aka yi. A shagwaɓe tana wani turo baki kamar yar baby ta ce, "Grandma, good morning, ciki na na ciwo kaɗan kaɗan. MP ne, kina da magani?" Girgiza mata kai grandma ta yi ta ce, "Bari zan sa a siyo miki yanzu, tashi ki ɗebo ruwan Lipton a flask ki je ɗaki ki sha, sai ki ɗan kwanta kafin lokacin zuwa ofis ɗin yayi." Gyaɗa mata kai ta yi, ta tashi dining ta yi, cup ta ɗauka, ta ɗauki flask ta tsiyaye ruwan shayin da ya sha kayan ƙamshi, sannan ta ɗauki spoon ta sa a cup ɗin. Ta wuce ta yi matattakalar tana tafiyan nan nata a hankali, tana kallon shayin da ƙamshin shi sai ratsa mata hanci yake yi. Tsayawa ta cak, jin wani irin sanyi ya ratsa ƙafafunta da ke nan da abu ne zuwa jikinta gabaki ɗaya. Wani ɗan ƙara tafiyar daga bakinta, wani ɗan ƙara ta fitar daga bakinta ash, sannan ta duƙa kamar wacce za ta yi ruku'u tana duba ƙafafunta. Tana ɗaga ƙafafunta sama ta duba tafin ƙafan ko ta taka kankana ne. Ganin babu abin da ta taka yasa ta ɗago ta ci gaba da tafiya. A hankali tana hawa matattakala ɗin zuwa ƙarshe, ta shiga falon sama. Daidai Asad shi ma ya fito daga corridor hanyar ɗakin shi, ya shigo cikin ƙaramin falon yana lazy tafiyar nan irin na waɗanda suka sha bacci. Wani irin haɗa ido suka yi daga shi har ita. Cak ta tsaya tana kallon shi da duka idanunta a waje kamar za ta haɗiye shi da ido. Yana sanye da kayan jiya da ta gan shi da su a hotel ɗin nan, bambancin kawai shine babu jacket ɗin suit ɗin da necktie, da alamu ya cire su ne. Farin long sleeve T-shirt ɗin ciki ne kawai a jikin shi da ya bubbuɗe button gaban rigar har zuwa ƙasan ƙirjin shi. Kana iya ganin ƙirjin shi da suka kwanta lub-lub. Kana iya ganin gashin ƙirjin shi da suka kwanta lub-lub, idanun shi sun ɗan tashi da fuskar shi da fuskar shi, labban shi sun yi pink, alamun ya sha bacci sosai. Looking a bit scared. Kallon da suka yi junansu na ban tsoro kamar ba shi ba. Yanda take kallon shi haka shi ma yake kallon ta da wannan expression ɗin nashi ɗin nan da ba ka taɓa gane takamaimai wani yanayi yake ciki ba. Wani irin rawa hannun da ta riƙe mug ɗin shayin da shi ne ya shiga wani irin rawa. Tana kallon shi jikinta na bari-bari da bata san me yasa ba. Ta kasa ko da motsi tun daga ƙafa ya kalle ta zuwa kai, sai kuma ya basar kamar bai ganta ba. Ya ci gaba da tafiyan shi normal normal, ya zo gefenta zai wuce, kamshin da jikin shi ke yi ya wani splashing akan fuskarta. Wani irin salubewa mug ɗin hannunta yayi, ruwan shayin ya ɓare. Mafi yawan ruwan ya zuba a kan ƙafarta, kofin ya yi wani ƙara, ya hau tsalle yana tsatsallake matattakalar kafin daga bisani ya tarwatse. Wani irin rintse idanunta ta gam, jin yadda ƙirjinta ke bugawa dum dum dum, kasan zai fita jin kusa da shi kaman zai fita jin ta kusa da shi kaman jikin shi zai gogi nata. Yatsun kafanta na mata raɗaɗi zafi, amma ta kasa ihu saboda yadda ta shiga wani yanayi. Wani irin beating ƙirjinta yake tana jin sawun tafiyar shi yana bi ta gefenta, ya wuce ya yi ƙasan matattakalar abin shi. Mayan ƙamshin turare ya gama wanke mata numfashi.
Ya sauka daga matattakala ɗin ya yi falo abin shi. Sai a lokacin ta buɗe idanunta, wani irin zama ta yi a ƙasan wajen, da gudu ta kama ƙafarta ta ɗaura akan cinyarta, tana hura yatsunta da ke mata raɗaɗi. Azaban zafi sosai, tana kuka sosai amma mara sauti, tana hura ƙafan. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.